Sannan akwai wani sirri tunda damuna ta zo, to insha Allahu za a dace kam in an yi shi, in Allah ya so yadda. Yaɗiya ake zuwa a tsigo har saiwarta kawai. Idan aka tsigo wannan yaɗiya, ba a son ka naɗe ka sa a leda, ba a so ka ɗora a ka, kawai so ake ka jawo ta. In a mota kake, ka kulle ta a bayan motar ka jawo ta. In a mashin kake ma haka za ka ja, in a hannu ma kake za ka jawo ta tana jan ƙasa kana tahowa. Sai ka zo ka wanke ta, sai ka sa a turmi ka kirɓa ta, sai ka zuba a cikin ruwa. Eh, sai ka zuba a cikin ruwa. Idan ka zuba sai ta jiƙu, ka ba ta awa ɗaya sai ka kurɓa, ka sa hannu ka kurɓa sau uku, ka yi addu'a abin da kake so Allah ya yaye maka. Da rashin cin aiki mustajaba kenan, da sauran abubuwa da suka shafi ana shan wahalar su ba sa yiwuwa. To sai ka roƙi Allah, sai ka yi bayan ka gama sha ko sau uku ka kurɓa ka sha, sai ka yi wanka da sauran, kar ka sa kayanka sai ka bushe. La hawla wala quwwata illa billah. A jarraba, za a samu mafita. Alfarmar shugaba alaihi salatu wassalam. 090 25 42 36 66. Yauwa, a gurguje. Sannan duka mutum ya san me yake damun shi, duka ya san burjin shi, ya san kanshi, ya san me wace hanya ce zai warware, ya san me ke damun shi, duka yana da kyau. Shi ma a iya nema insha Allah. Amma dan Allah kar mutum kuma ya zo ya taya mana magiya, dan Allah malam ni ma ina son sani. A'a, gaskiya bai yiwuwa, kai ma ka san bai yiwuwa. Ko ɗanka ya kyautata maka, to wataƙila akwai lokacin da za ka yi mai tukuici na kayan sallah ko? To haka akwai goro gaskiya. Sanin lokacin da ya dace ka yi addu'a, wane lokaci ne, ƙarfe nawa, dukka suna da kyau. Mutum ya sani, ya san a karan kansa, ya san kanshi kenan. Yawwa, yana da kyau haka. Sannan ka san sana'ar da ta dace da kai, kiwo ko har kalar kaya fa wallahi, ko kiwo da sauransu. To sannan za a ga mun turo wani link kwanaki, an kai wajen kwana 10 ko fiye. Mun turo link, wasu za su ce sun yi join bai cika ba, bai shiga ba. To gaskiya tsakani ga Allah an yi ranar da aka yi link ɗin nan, wallahi ranar gidan ya cika. To amma already gaskiya akwai wanda ba su yi rijista ba, kuma masu son su yi karatun sa iya tuntuɓa. Eh, sa iya tuntuɓa nambobi, zan ba da namba dai misali, ko da yake a tuntuɓi namba ta insha Allah. Mutanen Najeriya akwai inda za su yi rijista, sannan mutanen ƙasar waje ma akwai inda za su yi rijista. Eh, duka wanda yake yayi join bai samu wannan group ɗin ba, ya mana magana, za a sa shi insha Allah. Amma akwai rijista. Duka wayannan karatuttuka da ake fitowa, da sanin burji, sanin kai, sanin lokutan addu'arka, sanin kayan ka ma wanda za ka sa, sanin ramli, sanin bincike na hisabi na ƙwaƙwaf, sanin komai da komai na menene da sauransu, yanda za ka bincike aure ka gano sa'idancin shi da na mumtajizancinsa da na hisancinsa duka insha Allah. Komai da komai na ɓangaren su a aufaq, da yanda za ka ƙirƙiri sirri, da yanda za ka ƙirƙiri khatimi da sauran duka wannan abubuwan insha Allah duka mutum zai sani in Allah ya yarda, kuma ya gina da kuma wani ɓangare ma na ajaibu duka a ciki insha Allah za a koyar. Masu neman wannan shi ma za su iya magana. Eh, Abban Fatiha, 09025423666.